Wata mata mai juna biyu, Nafisa Sale, ta haɗa kai da wasu mutane biyu don garkuwa da kanta don shirya garkuwa da ita a Damaturu, babban birnin Yobe. An ba da rahoton cewa ta ɓace ne a ranar 1 ga watan Oktoba na shekarar 2021 kan hanyarta zuwa asibitin ƙwararrun Damaturu don kula da haihuwa. Bayan an sace ta, abokan aikinta sun kira mijinta inda suka nemi kuɗin fansa. Sai dai binciken 'yan sanda daga baya ya nuna cewa Nafisa, wacce ake zargi da laifi, ta zama ita ce ta shirya garkuwa da kanta don neman kuɗin fansa daga mijinta da 'yan uwanta. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Yobe, ASP Dunkus Abdulkarim, cikin wata sanarwa ranar Talata ya bayyana cewa 'yan sanda masu bincike a Damaturu sun shiga aiki tare da gano wannan mummunan aikin. Ya ce a ƙarshe 'yan sanda sun cafke mutane biyu da ake zargi, wato Goni Modu da Umar Maikudusu, dukansu a ƙauyen Daginge a ƙaramar hukumar Gujba a jihar. A halin da ake ciki, an garzaya da Nafisa asibiti domin kula da lafiyarta saboda korafin halin da take ciki. Danna subscribe domin samun labari da ɗumɗumin su.